To jama'a, barka da warhaka daga nan BBC London ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. A rantsar da William Ruto a matsayin sabon shugaban Kenya mako ɗaya bayan kotun kolin ƙasar ta yi watsi da ƙarar da abokin hamayyarsa ya shigar. Ukraine ta ce sojojinta na ci gaba da samun nasara a yankin Kharkiv, inda suka ƙwace yankuna masu yawa daga Rasha a 'yan kwanakin nan. Akwatin gawar Sarauniya Elizabeth ta biyu kuma ya isa fadar Buckingham Palace a London, inda za ta kwashe daren ƙarshe. Dubun dubata jama'a sun yi ta shewa yayin da ake rantsar da William Ruto a matsayin shugaban Kenya a bikin da aka gudana a Nairobi, babban birnin ƙasar. Mr. Ruto ya ce ba a taɓa ganin irin haka ta faru ba, inda wani yaron da ya girma a ƙauye ya zama shugaban ƙasa. Tun farko rahotanni sun ce akalla mutane takwas sun jikkata a wani turmutsitsi yayin da suke ƙoƙarin shiga filin wasan don halartar bikin. Ga rahoton Ibrahim Mijinyawa.
Da wannan mulkin William Ruto a matsayin sabon shugaban ƙasar ya soma. Dubin dubatar jama'a ne suka yi cincirindo a babban filin wasa da ke babban birnin ƙasar. Wasu sun iso nan tun ƙarfe 3 na dare, kuma zuwa sanyin safiya filin wasan ya cika makil da jama'a. Hakan dai ya tilasta wa 'yan sanda rufe filin wasa ga ƙarin dubban jama'a da ke wajensa. A jawabinsa na farko a matsayin shugaban ƙasa, William Ruto ya ɗau alkawarin buɗewa ƙasar sabon babi.
We anchored our campaign on the platform of the economy premise on job
Yake cewa mun gina yaƙin neman zaɓenmu kan turbar bunƙasa tattalin arziki da ƙirƙiro da ayyukan yi da kuma inganta rayuwar al'umma. Kuma muna aiki domin ɗaukar matakan sauƙaƙa wa jama'a tsadar rayuwa. Matsalar tsadar rayuwa na da alaƙa da samar da abubuwa, don haka za mu ƙarfafa masana'antunmu domin sauƙaƙa tsadar rayuwar.
To bring down the cost of living is predicated on empowering producers.
Shugabannin ƙasashe fiye da 20 ne daga yankin suka halarci bikin shan rantsuwar.
In order for Uganda and Kenya and Tanzania and Congo.
Yake cewa idan ƙasashen Uganda da Kenya da Tanzania da Congo da Burundi da Rwanda da Sudan ta Kudu da kuma Somalia a yanzu na son mu kai matsayin Amurka, to akwai buƙatar mu dubi batun kasuwar yankin bai ɗaya.
The United States, we need also to look at the issue of the regional market.
Well, this behind me is the first military parade in
Wannan a bayana shine faretin sojoji na farko da aka gudanar domin girmama sabon shugaban ƙasar. Wani biki ne ƙayatacce da aka gudanar da shi al'ada ta soji da kuma ɗimbin jama'a da ke ta tafi a ɗaukacin bikin. Matsalar tattalin arziki ita ce sama ajandarsa, wanda annobar corona ta taimaka wajen sukurkucewarsa. Sai kuma matsalar tsadar rayuwa da kuma rashin aikin yi. Haka kuma akwai matsalar ɗimbin bashin da ake bin ƙasar wanda yanzu ya kai dala biliyan 72. Shugaba Ruto yawanci na fuskantar zarge-zargen cewa manufofinsa na daƙile cin hanci da rashawa ba su da ƙarfi. Mataimakinsa Rigathi Gachagua na da miliyan 200 na kuɗaɗen ƙasar Kenya da aka riƙe masa, bisa zargin ya same su ne ta hanyar rashawa. 'Yan ƙasar da suka halarci wannan bikin shan rantsuwa suna son ganin shugaban ƙasar ya daƙile cin hanci da rashawar. Wannan cewa yake yi kamata ya yi shugaban ƙasar ya naɗa wasu ƙwararru da za su kalli yadda za a magance matsalar cin hanci da rashawa.
My hopes that my country will change.
Fatana shine ƙasa ta canza kuma ta samu ƙarin kuɗaɗe, sannan kuma a kauda talauci.
Shugaba Ruto dai ya yi alkawarin buɗe wani sabon babi. Ƙalubalen da zai fuskanta na farko shine mutanen da zai zaɓo ya yi aiki da su a majalisar ministocinsa.
Ta za ku iya samun wasu bayanan akan sabon shugaban Kenyar da ma wasu labaran a shahinmu na intanet bbc.com/hausa, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya yi kira ga ƙawayensa na yamma da su gaggauta aika masa da makamai don taimakawa dakarunsa wajen jaddada ikonsu a yankunan da suka kwaci daga Rasha a 'yan kwanakin nan. In ji masu nazari, Rasha ta yi watsi da yankunan da ta kama a kewayen Kharkiv a arewa maso gabas, kuma ta janye sojojinta daga iyaka. Ga Haruna Ibrahim Kakangi da ƙarin bayani.
An maido da Balakliya, tutar Ukraine.
Wannan garin wanda aka mamaye a farkon yaƙin an 'yantar da shi yayin da farmakin ɗaukar fansa ke ci gaba da samun nasara. Ukraine ta ce ta kwato yankin da ya linka girman London sau huɗu tun farkon watan nan. Ga alama saurin ci gaban ya baiwa Rasha mamaki. Moscow ta ce dakarunta na sake haɗuwa, amma Amurka ta ce da yawa daga cikin sojojin da suka tsere sun koma Rasha. A wasu wuraren akwai alamun tafiyar ba shiri.
A kusa nike da zama, zan iya cewa sojojinmu sun tunkari wurin cikin hikima. 'Yan Rasha sun hirgita, nan da nan kuma suka gudu. Na cewa sojojin a gaishe ku ƙwarai, dama muna jiran ku.
Yayin da dakarun Ukraine suka shiga wurin sun wargaza mamayen Rasha.
Manufar ita ce kwato yankin gaba ɗaya da sauran yankunan da tarayyar Rasha ta mamaye. A yanzu haka ana ci gaba da gwabza fada a yankin Kharkiv. Dakarun Ukraine da suka shiga birnin na ci gaba da ɗaukar matakan daidaita lamura.
Moscow ta ce tana mayar da martani, dukkan ɓangarorin na yin hasara ta mutane nawa abu ne da har yanzu ba a sani ba. Daga shugaba Zelensky, sako zuwa ga ƙawayen ƙasashen yamma.
Har yanzu muna buƙatar ƙarfafa haɗin kanmu domin mu shawo kan ta'addancin Rasha. Dole ne a ayyana Rasha a matsayin ƙasar ta'addanci. Dole ne mu ƙarfafa sanya takunkumi. Ana buƙatar shirin takunkumi na takwas na EU da ƙara ba da taimako ga Ukraine. Sannan fiye da komai a gaggauta aikowa da na'urorin tsaron sararin samaniya.
Har yanzu Ukraine na fuskantar manyan ƙalubale. Abin da ke faruwa a yanzu zai iya samar da yiwuwar samun nasara a wannan rikici.
To bari mu ga wasu labaran duniyar. Hukumomi a kudancin Pakistan na ta ƙoƙarin kare yankuna masu cunkoson jama'a daga ambaliyar ruwa yayin da suke ƙara gina katangai. Ruwan saman da ake kamar da bakin ƙwarya ne ya jefa ƙasar cikin bala'i. Manoma da ruwan ya kewaye sun ce abincin dabbobinsu na ƙarewa. Fiye da mutum 400,000 sun hallaka kuma miliyoyi sun tsere daga gidajensu. Wakilin Majalisar Ɗinkin Duniya a Siriya ya ce barkewa annobar kwalara a yankunan ƙasar masu yawa babbar barazana ce ba wai kawai ga Siriya ba har ma ga ɗaukacin yankin. Rahotanni sun ce kwalara ta hallaka mutum takwas a makonni ukun da suka gabata. Wani jami'i ya danganta annobar da noman ranin da ake da ruwa mai kunshe da ƙwayoyin cutar da kuma yadda jama'a ke shan ruwan kogin Euphrates. Ɗimbin jama'a sun yi ta tafi yayin da akwatin gawar Sarauniya Elizabeth ta biyu ya isa fadar Buckingham Palace ɗazun nan. Ɗanta Sarki Charles na uku da Yarima William da ƙaninsa Harry na daga cikin waɗanda suka tarbi gawar. Diyar sarauniya ce wato Gimbiya Anne ta raka gawarta a jirgin saman da ya taso daga Edinburgh, babban birnin yankin Scotland, zuwa wani sansanin mayaƙan sama da ke London. Za ta kwashe daren ƙarshe a fadar ta Buckingham kamun a kai akwatin gawar zauren Westminster gobe, inda zai kasance har nan da kwana 4 don girmamawa. Tun farko kuma dubban masu makoki ne a Edinburgh suka karrama sarauniyar a karon ƙarshe yayin da aka ajiye akwatin gawarta a cocin St. Giles. Ga ta bakin wasunsu.
Na yi sa'a sosai da na samu shiga wurin don karrama ta da yin bankwana. Na fito daga ƙasar Commonwealth. Ni 'yar asalin Indiya ce kuma na tashi a Kenya. Na yi sa'ar yin rayuwa a Burtaniya.
It was so serene and I'm so happy because
Na ji daɗi sosai saboda ita ce sarauniyar ƙasashenmu na Commonwealth. Ta yi babban tasiri a rayuwar dukkaninmu.
In the lives of all.
A wani gehen kuma Sarki Charles na uku da mai ɗakinsa Camilla sun kwashe yinin yau a yankin Ireland ta Arewa a wani ɓangare na rangadin da suke a yankuna huɗu na Birtaniya. Sarkin ya gana da manyan shugabannin siyasa da na addini kuma ya halarci addu'o'in da aka gudanar a majami'ar St. Anne's Cathedral. Karan farko kenan da wani sarki ya ziyarci Ireland ta Arewar a cikin shekara 80. Ya sha alwashin yin koyi da mahaifiyarsa da kuma kare bukatun jama'ar yankin. To za ku samu dukkan waɗannan labaran a shahinmu na intanet wato bbc.com/hausa. Amma yanzu Aishatu Musa ke ca sai an ku daga nan London.